Yanzu dai ana ta musayan yawo dangane da rasuwar Dr. Idris, yayin da ɓangaren Ahlus Sunna suke ta alhini da kuma jimamin rasuwar Dr. Idris da ya masa addu'an Allah ya sada shi da rahama. Bangaren kuma inda riko wasu ɓangarorin sun nuna jin daɗin su da kuma huce takaicinsu game da mutuwar Dr. Idris, bisa yadda suka ga ya kawo musu matsaloli da yawa ta hanyar cin zarafin shehunansu kamar yadda suke faɗa ko da yaushe. Suna cike da murna da jin daɗi kan cewa an huta da alaƙaƙai. Sai dai fa a cikin wani bidiyoyi da muka ga ana yadawa, akwai wani bidiyo na Sheikh Kabiru Gombe a inda yake bayyana wa mutanen ɗariƙo kan cewa mutuwar malaman sunna ba shi ke nuna cewa da'awar sunna ta zo ƙarshe ba, ko su tunanin sun yi nasara kan Ahlus sunna. Ya ce daidai lokacin da malaman sunna ke rasuwa, daidai lokacin nasara Allah ke zuwa da kuma samun ɗaukakan sunna da kuma gane gaskiya, wanda hakan ya ci gaba da bayyana bayan rasuwar Dr. Idris. Haka lokacin Sheikh Jafar, da daman su sun yi murna tunanin cewa Sheikh Jafar ya rasu kuma an riga an rabu da alaƙaƙai, kuma ba za a sake samun wasu da za su taso su zama musu matsala ba. Dandanan dai sai Allah ya maye gurbin Sheikh Jafar da wasu zaratan matasa da suke zama musu alaƙaƙai kuma ba sa iya ɗaga musu ƙafa. Wannan yasa Sheikh Kabir Gombe a cikin wannan wa'azi ya ja hankalin waɗanda suke murna da mutuwar malaman sunna kan cewa shi shafa wa kansu ruwa, domin kuwa lamarin na Ubangiji ne, kuma mutuwan wani ba ta sa ya zama dalili na yin nasarar wani sai in Allah ya so. Sheikh Kabir Gombe ya ja ayoyi da ya nuna cewa annabawa ma haka ya faru da su, yayin da wasu ke ganin mutuwan nasu shine mafita. A duk lokacin da wani ya kwanta to wani zai tashi. Muna fata Allah ya gafarta wa Dr. Idris. Ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da wannan wa'azi tare da ta'aziyyan Dr. Nazifi Yunus, a inda shi ma ya bayyana wasu jawabai nasa.
‘Yan bidiya, kullum ina gaya muku, mutuwar malaman sunna ba ita ce warwarewar matsalar ku ba. Mutuwar malaman sunna ba ita ce warwarewar matsalar ku ba. Warwarewar matsalar ku, ku daina shirka, ku daina bidi'a. Malaman sunna ko sun mutu ba a fasa addini. Ko za a fasa? Kai, jagoran tauhidi da aqida Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu ko bai rasu ba? An daina sunna? An daina karanta da tauhidi? An daina koyar da aqida? Kai, Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya ya rasu ko bai rasu ba? An daina karantar da aqida? Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, Sheikh Hudu Cikaji Zaria, Sheikh Lawal Turnuku, Sheikh Abubakar Imam Ikara, Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, Sheikh Alhassan Dawanau, Sheikh Abubakar Husaini, Sheikh, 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 Sheikh. An daina karantar da tauhidi? An daina karantar da sunna? Kai, ɗungurungum annabin ma ya mutu ba a daina sunna ba. Annabin ma ya rasu ba a daina karantar da aƙida ba. Ko an daina? Kai, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Lokacin da ake yaƙin Uhudu, an yi ɗauki ba daɗi, yaƙi ya yi tsanani. A lokacin da ake karawa a Uhudu, kun san abin da yake faruwa? Sai aka fara yaɗa jita-jita cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka fara cewa to tun da annabi ya mutu, a dakata ko a ci gaba da wa'azi? Kun shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ku yi haƙuri, nan za mu tsaya, amma ba an tashi daga wa'azi ba. Kowa ya zauna inda yake, kar ka motsa daga inda kake, ba tashi aka yi daga wa'azi ba. Yanzu za a ci gaba da wa'azi da yardar Allah.
Manya-manyan maluma suna nan suna biyowa baya, tatba'uha radifa, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Now.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. A saurara, a saurara, a saurara. Sunna Radio.
Sunna Radio.
Yanzu ake ce mun ne magana kan Sunna Radio.
Kwarai da gaske.
Sunna, an kaddamar da Sunna TV.
Kwarai.
Tun ana ganin tatsuniya ce, yanzu kowa ya yarda da gaske ne.
Kwarai.
Ko akwai mai sauran kokonto a duniya? To a cikin wannan satin shugaban ƙungiya na ƙasa ya kaddamar da Sunna Radio.
A can ma ƙasashen duniya.
Kusa wani abin da zai baku mamaki ya baku sha'awa? Sunna Radio an ɗora shi ne akan intanet. An ɗora shi ne akan yanar gizo. Saboda an ɗora shi akan intanet, shi global ne. Duk duniya ana kama Sunna Radio. Daga kwana 5 aka fara zuwa yanzu, mutanen da suka kama Sunna Radio mutane ne dubbai da yawa a duniya. Abin mamaki, wasu a America, wasu a Canada, wasu a Germany.
Da daraktan yana da yazo zai ba.
Da na ce muku Izala tana tafiya analog, yanzu ta koma.
Ai su ba sun bara da kansu yara.
Yanzu Izala ta koma digital.
A faɗin Najeriya baki ɗaya da kuma ma Afirka baki ɗaya, a Sheikh Idris Abdulaziz, wanda Allah ya karɓe shi. Ina jin tun da Allah ya karɓe shi sai yau muka haɗu. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mai kurakuransa.
Amin.
Kuma Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Mutuwar shi akwai darussa a gare mu baki ɗaya. Lokacin da yake raye bai zama kowa a wurin kowa ba. Hasili ma hatta tsakanin almajirai da kansu zaka ji a wannan mahaukacin na Bauchi, wallahi haka ake cewa. To yanzu kuma mun san kimar shi, gurbin da ya bari mun sani, nauyin mutuwar sa malam kowa ya ci. To babban darasi a cikin malam, ba ruwanka da yaban mutane ko da zagin mutane, malam ka fuskanci Allah da gaskiya ta daga cikin zuciyarka. Abinda kowa yake yi wa a gidan su shaida da shi shine tsakaninsa da Allah akwai gaskiya. Ka yaba masa, kar ka yaba masa, zai bata maka rai, ba zai bata maka rai ba, shi ne abinda Allah yake so dan nan zai yi shi, kuma ba zai ji tsoron ka ba. Kuma a hakan ya tafi har ya ƙare. Bana kuga irin falalan da Allah ya masa. Ya rasu daren Juma'a, haka ne? Wanda manzala sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ya ce duk mutumin da ya rasu a daren Juma'a ko yinin Juma'a ya amanta daga fitinar kabari. Kenan Malam Idris rahimahullahu ta'ala ba ruwan shi da fitinar kabari. Ku ce mun ɗaya. Na biyu, manzala sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, hadisi Abdullah ibn Abbas cikin Sahih Muslim, akwai riwaya cikin Musnad Ahmad, yake cewa duk musulmin da ya mutu aka samu musulmi ɗan uwansa musulmi sun kai mutum 40 suka yi mai sallah, la yushrikuna bihi, la yushrikuna billahi shay'an, ba sa shirka da Allah. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce illa shafa'ahumullahu fi, face sai Allah ya karɓi wato ceton su game da shi. Wanda malaman hadisi suka sharhanta cewa abin da ake nufi da karɓan ceton su, addu'ar da suke suna cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allah zai karɓi wannan addu'a. Kenan Allah zai gafarta masa, Allah zai ji kansa. Kenan Malam Idris rahimahullahu ta'ala Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Insha Allah.
Wannan shine zaton mu.
Insha Allah.
To saboda haka jama'a ne da gaske, shekara 30 da wani abu ne daga jami'a, wallahi wallahi bai san wasa. Kawai aikin kenan dare da rana.
Ya yi da aljihunsa, ya yi da ainihin lafiyarsa, aikin da yake ciki kenan. Kowa yana da kuskure, shi ba mala'ika ba ne. Ta yi ya kuskure wajen usulubi ko wajen manhaji da sauransu. Malam, aikin da ya yi ya danne wannan kuskuren. Alkhairin da yake da shi ya danne wannan kuskuren. Da saboda haka jan Allah, jama'a, mu yi da gaske. Jama'a da suka taru a bayan shi suka yi sallah, malam, 40, 40, 40, ina jin zai kai 40 su uku wanda suka yi sallah a bayan shi. Kuma waɗanda suke tare da shi sun yi shaida cewa ya cika da kalimatu shahada, ya ce la ilaha illallah shine ainihin kalmarsa ta ƙarshe, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake ƙarshen a maganarsa la ilaha illallah dakhala aljanna. Kenan insha Allah muna fata Idris zai shiga aljanna.
Insha Allah.
To mu almajirai yan kuci ku bamu da muke bin bayan sa, haga mun ma mun samu darasi. Insha Allah ranar Lahadi mai zuwa za mu dawo darasi, yanzu ba wasa. Eh, kafin mu mutu Allah fa. Wallahi yanzu gani da yake kaman abin gashi na a gabana. To saboda haka abin da za ku iya yaga daga dan abin da muke da shi, dan Allah jama'a kar a yi wasa. Ko kuma kar ku yi wasa. Duk inda aka ce za a yi karatun musulunci, jama'a, wallahi ya fi kuɗi. Ya fi kuɗi wallahi. Mu dage mu samu rabonmu kafin mu bar wannan duniya. Fatan Allah subhanahu wataala ya rahamce mu baki ɗaya, ya ji kanmu idan tamu ta zo. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam zai kalmasa zaman shi insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci wanda shine kusan kammala wannan muhadara da muka gabatar, kuma malam ya yi tsokaci dangane da amsa masa da kuka yi za a taru in an ce a taru. To zan iya ba shi wani uzuri na wasu, ƙila shine uzurin kasancewar yau muhadarar a garin nan guda biyu ce. Akwai muhadara a filin sukuwa wanda malam waye sunansa, Malam Adam Gadar Sogai yake gabatarwa a masallacin Mus'ab bin Umair daura da gidan Alhaji Ibrahim Ibzar yake gabatarwa. To la'alla sun ja wasu jama'ar zuwa can, kila shi ya haifar da ƙarancin jama'a a nan. To ala kulli hal ne muna roƙon Allah ya haɗa mu cikin lada, ya sa abin da muka gabatar ɗin fi mizani hasanatina, ya kuma ƙara mana himma wajen dawowa karatunmu na littafin Al-Lu'lu' wal Marjan. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, yanzu ba wasa, to ba wasan daga shi, daga mu, daga ku duka. Allah ya ƙara mana himma, Allah ya sa mu yi domin sa, Allah ya sa ko da rabin na Dr. Idris muka samu, wallahi mun ci riba. A ce ka gina waƙafi na makaranta, ga masallaci, ga motar ɗaukan gawa, ga jama'a da suke morarka da kuɗinka, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba. Yanzu nake gani a midiya wanda ya zamanto sanadi da suke ta cece-kuce, Sheikh Dahiru Bauchi yake cewa duk abin da Malam Idris ya faɗa a kansa ya yafe masa, duk da cewa bai faɗa shi ma don ya ci mutuncinsa ba. Amma muna roƙon Allah ya jajirtar da mu akan daidai. Wallahi da'awan tauhidi in babu ruhi da zabura to ba za ta isu ba. Shi yasa samun irin san gata ne a duniyar Ahlus sunna, rasa shi kuma asara ce babba, domin sanyi-sanyi shi yakan sa 'yan bid'a su riƙa nuna maka hannu, amma shi ɗin sun san nuna masa hannun shi ma yana da yatsu, in ka nuna ɗaya shi yatsu zai nuna maka. Allah ya sa aljanna yake ciki a yanzu. Allah ka sa kabarinsa ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ka sa kar ya zama hufratan min hufarin niran. Allah muna roƙonka idan tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Allah ka yassare mana rayuwa, abin da yafi ƙarfin mu Allah ka iyar mana, wanda za mu iya yi Allah ka samu yanda kake so. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ko shakka babu ɗan adam cike yake da kurakurai, domin kuwa Allah bai alƙawarin wani zai zo masa babu zunubi ba. Dama dalilin da ya sa kenan ya tanaji gafara ga wanda ya saba masa, kuma ya tanaji afuwa gare shi ga dukkan wanda ya dawo gare shi da neman afuwa. Ko shakka babu Dr. Idris mutum ne kuma ɗan adam ne, yana da kuskurensa, yana da daidansa. Sai dai kuwa daidan nasa ya rinjaye kurakuran nasa, duk da kasantuwa akwai wanda suke gani ya saba musu. Su amma fa da dama lokacin da yake saba ma wasu, to akwai kuma alkhairan da ya zama dalili ne na yafe masa kurakuran ko kuma kawar da ido dangane da abin da yake yi na kuskure domin yaɗa alkhairansa. Ko shakka babu irin wa'innan sukan faru na saɓani tsakanin malamai, domin shi saɓani ba wai wani abu ne yake sabo ba. A musulunci an sa shamun saɓani tsakanin sahabbai, wanda a tun zamanin annabi, annabi ma ya kai musu sulhu, wanda ya nuna cewa saɓani ya samu asali ne. Sai dai wannan ba shine zai nuna cewa kanmu ya rabu ba, domin saɓaninmu na wannan lokaci yakan raba kanmu, su ko a wancan lokaci ba ya raba kansu. Duk da kasantuwan saɓaninmu na yanzu yana haɗe da hasada da kuma ƙyashi da ƙin jinin juna da kuma ƙungiyanci, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da Dr. Idris ya yaƙa, wanda ya kamata a ce Ahlus sunna sun haɗe kansu, sun dawo sun gyara, sun zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Ko shakka babu yana da matuƙar muhimmanci mu yi wa juna kara, kuma mutuwa ta wuce komai, kamar yadda Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya faɗa a wani karatunsa cewa duk hayaniyar da ake dai mutuwa ita ce kat, kuma kowa ya shafa kansa ruwa. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta wa dakta, kuma wa'innan addu'o'i na fatan alkhairi ake masa ya isa ka gane cewa mutumin nan ya rayu akan tafarki madaidaici kuma ya koma akan tafarki madaidaici, wanda ya kamata mutane su yi koyi da shi a mafi yawancin halayyarsa. Kurakuran nasa kuma su roƙa masa gafaran Allah. Ba daidai ba ne a ɗauki abin da yake kuskure ne a ci gaba da ɗoruwa a kai ko yaɗawa. Abin da yake daidai shi ya kamata a amfana da shi. Kamar yadda Imam Malik aka ruwaito ya faɗa cewa babu wanda ba a amsan maganarsa ko a jifa da ita face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kaɗai mutumin da in ya faɗi magana to ba a rabas. Allah ya sa mu dace.